Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangar Tsaro. Mahangar Tsaro shiri ne da ke bibiyar harkokin Rundunar Tsaron Najeriya tare da wayar da kan al'umma dangane da tsaro a wannan ƙasa. Har ila yau a cikin shirin akan gayyato masana da masu fashin baki akan harkokin tsaron, a wasu lokutan ma hadda jami'an tsaron, domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da ke addabar Najeriya, musamman ta fannin tsaro. Sunana Al'amin Ciroma, ni zan jagoranci shirin. Amma kafin mu shiga ka'in da na'in, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne Rundunar Tsaron Najeriya ta gudanar da biki na musamman domin tunawa da mazan jiya waɗanda suka kwanta dama a yayin hidimar tsaro. Bikin dai, kamar yadda aka sani, akan gudanar da shi a duk faɗin ƙasar, musamman ma da gagaruminsa a babban birnin tarayya Abuja, inda ake tattaunawa da kuma tunawa da bajinta gami da jajircewar mazan jiya waɗanda suka kwanta dama tun a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da ma yaƙin basasar Najeriya. Har ila yau akan tuno jajirtattun mazan jiya waɗanda suka wanzar da zaman lafiya a ayyuka daban-daban a ciki da wajen Najeriya. Tun da fari dai akan gudanar da wannan gagarumin bikin ne a ranar 11 ga watan Nuwambar kowace shekara, wanda ya yi daidai da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tunawa da gwarazan da suka kwanta dama a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu. Sai dai a Najeriya aka sauya ranar zuwa 15 ga Janairu domin tunawa da ƙarshen yaƙin basasar da ta faru a Najeriya a shekarar 1970. Waɗanda suka halarci wannan biki a wannan shekara sun haɗa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta. Har ila yau akwai babban ministan tsaro Muhammad Badaru da kuma ƙaramin minista Bello Matawalle da uwa uba shugaban Rundunar Tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa da manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Har ila yau shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da sauran manyan mutane duk sun samu halartar wannan biki a babban birnin tarayya.
Excellencies, distinguished invited guests, very senior officers, ladies and gentlemen, as the Vice President proceeds to lay his wreath, may interest you to know that the first known wreath laying ceremony to honor unknown soldiers dates back to the Peloponnesian Wars in ancient Greece, where an empty stretcher was carried.
Dignitaries, you may please take your seats. Thank you.
And taking another exercise formation is the Guard Brigade Band forming as well as they play their various instruments and as we listen to the scintillating tunes coming out from those instruments. Your Excellency, most distinguished invited guests, senior officers and staff members of the military, ladies and gentlemen. It will interest you to know that the various displays that will be showcased this day, right from the silent drill, the Guard Brigade Band, as well as the cultural troops from the Federal Ministry of Information and Culture, all have been selected to represent our great nation, Nigeria, in the forthcoming Royal
Of the Doyen of the Diplomatic Corps, His Excellency, Mr.
To madalla masu kallo, shirin Mahangar Tsaro ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratse, idan mun dawo shirin zai sake ɗorawa, sai a dakace mu.
Mu muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To madalla, har ila yau a ci gaba da gudanar da biki na musamman domin tunawa da mazan jiya, wakiliyarmu Hassana Magaji ta tattauna da wasu shugabanni da ma manyan mutane da kuma tsoffin shugabannin rundunar tsaron Najeriya kamar haka.
Yau mun tuna da su, kuma kullum dama a zuciyarmu suke. Mun ƙara musu addu'a, kuma wannan ya ƙara wa sojoji da suke da raye nan ƙarfin gwiwa cewa idan sun mutu ba za a manta da su ba.
Biki na tuna da waɗanda suka hana idanunsu bacci domin su ga cewa sun sa al'umma su kwana biyu da idanunsu, shi yasa kowace shekara ana wannan. Kuma alhamdulillah yau a yi wannan lafiya a ƙare lafiya. Za a ga duka tsofaffin sojoji suna jin daɗi. Duk waɗannan da kuka duka tsofaffin sojoji ne da tare da mu, waɗanda kuma duk wani abu da shugaban ƙasa ya yi alkawari zuwa gare su kuma ya biya, bai yi wasa da duk wani hakkin su ba, kuma an biya, kuma wannan su ne shaida za su gada.
Har kullum gwamnati da 'yan ƙasa su dinga nuna wato goyon baya ga sojoji da sauran jami'an tsaro masu kula da harkokin tsaro na wannan ƙasa. Yau muna bikin jami'an tsaro da aka kakkashe ko aka musu rauni yayin da suke bakin aiki. Wasu ta taimaki iyalan nan da aka bari a baya, 'ya'yansu ne ko matansu ne. Hakanan kuma waɗanda suka yi rauni a tabbatar cewa an ba su magani sun warke. To amma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ce gwamnati har kullum, kuma gwamnati ba sai na tarayya kaɗai ba, har da na jihohi da ma ƙananan hukumomi da al'ummomi da 'yan ƙasa generally, su dinga nuna goyon bayansu ga su jami'an tsaro ko kuma dai sojoji da 'yan sanda da SSS da sauransu masu kula da tsaron ƙasar nan. Saboda abin da suke yi don su kare ƙasar nan ya wuce abin da kusan kowa ma yake, tunda su har ran za su iya bayarwa akan wannan abu. Saboda haka abin da muka zo muka yi nan nunawa ne, symbol ne, wato kamantawa ne, amma yana da kyau kowa ya je gidansa, al'ummarsa, ya ci gaba da nuna goyon baya ga su jami'an tsaronmu.
To wannan haka yake, masu kallo, a nan za mu dasa aya da fatan za a tara a mako na gaba. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman wakilanmu da suka haɗa mana waɗannan rahotanni, da Abu Ubaid Ɗanjuma Ladan da ma Malam Sunusi Adamu da ya sada mu da ku, sai kuma hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa.